Komai an gani ba. Amma mutum ya zo ya ka riƙe wake, to ka gaya mana me ka yi, ka fito kuma da amsa da misalai. Ba kawai kai ta yawo a iska ko kuma kai ta magana a cikin social media kana kai kaza, kai za ka yi kaza, za ka yi kaza. Ka fito da shaida mai kai. Ba za ka kasance ba kai komai ba kuma ka zo ka ce wannan wata daman ta zo za ka yi wani abu. Wannan 'yan Najeriya bai kamata su yi irin wannan gwajin wanda za a sake faɗawa cikin haɗari ba.
To yanzu mu tsallaka shugabancin jam'iyyar NNPP. A mun san cewa a ranar Litinin da ta gabata kun gudanar da ƙaddamar da mataimakin shugaban ƙasa a wannan rana. To amma ba ka ganin akwai wasu da suka dace da yawa, ko kuma dacewa ce ta sa aka ɗauko shi wannan aka ɗora shi akan wannan muƙami?
Ai wannan mutumin zai wahala ka samu wani wanda ya fi shi dacewa. Na farko dai mu tiket ɗinmu dama tun farko mun yi niyya mu sa a matsayina na musulmi mu ɗauko Kirista mu sa. Dukkanin Kiristocin da suka zo 'yan kudu, wasu ma musulmi ne wanda suka nuna sha'awa, duka an gwada su, gaskiya ba a samu mai nagarta kamar sa ba. Kuma kamar inda muka nemo shi, mun yi tunanin nemo duk wani wanda kika dace kika sani, an zo an duba, an tace, an ɗora su a sikeli, shine ya fi kowa cancanta. Na farko dai akan ilimi, wannan digiri da ake cewa na guda digiri na uku nan guda biyu ne da shi, banda ƙaramin digiri da digiri na biyu da kuma a ɓangarori da yawa wanda ya tafi ya yi har da na injiniya. Saboda haka harkar ilimi shahararre ne. Sannan a harkar rayuwa, a addini sa na Kirista ya yi nisa, ya kai bishop, yanzu ma archbishop ne mai jiran gado, wanda irinsu a Najeriya ba su da yawa. Kuma mutum ne wanda yake son jama'a, kuma mutum ne wanda yake nuna mana soyayya. Wannan tafiya tamu yana da ra'ayin kawo canji, yana da ra'ayin tausaya wa talaka, yana da ra'ayi duk irin inda kike zaton irin tsarinmu na Kwankwasiya, to ina da irin wannan tunani. To wannan dan ma a zo a haɗu a aiki, kar a zo muna yin nan